Kashi na 31. Don Allah da Annabi ku danna muna subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wadda ta haka ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi saurare lafiya. Ina tare da ku fa, my fans, ku yi mana following. Ban tashi ba sai kusan ƙarfe 12. Ban yi mamaki ba saboda jiya na ji bacci a idona sosai. Wanka na shiga, na fito ina shafa mai a hankali, ina bin fatata da ta yi wani irin fresh, don duk gyaran da aka yi wa amare, mu ma ni da sweetheart ɗina sai da aka yi mana. Shi yasa jikinmu gashi nan kamar na jarirai, don wacce ta yi aikin gwana ce sosai. A ta ɗauko ta daga Maiduguri, ai kuwa mun sha gyara. Don ina ji shi yasa sha'awata ta yi ƙarfi sosai. Na yi mamakin abin da ke fita daga ƙasa na jiya, na manta ashe fa na sha kaya da yawa. Murmushi ne ina tuno movement ɗinmu. Na ji limshe ido ne ina jin wani irin farin ciki yana cika zuciyata. Yanzu zan san na yi aure, yanzu zan ji daɗin da ke cikin making love. Allah sarki dakta, Allah ya ji kanka ya yi maka rahama. Allah bai sa za mu yi rayuwa mai tsayi ba. Ina maka fatan samun rahamar Ubangiji, amin. Allah ya mana rahama baki ɗaya. Shaf shaf na shirya don in je in gaida Abu. Na je na cewa zai je unguwa yau. Riga da siket ce na cikin kayan bikin da ban gama sawa ba na saka. Sai na ganni na canza sosai, fuskata sai annuri take. Na yi wa kaina murmushi ina fesa turare, na fito daga ɗakin. Sai da na gaido Anni da sauran yan uwanta da za su tafi yau, sannan na wuce wajen Abu. Muka gaisa, yake ja na wai har na yi ƙiba daga jiya zuwa yau, don jin na samu abin da nake so. Gudowa na yi saboda kunyar da ya bani. Mimi ce muka yi karo tana goye da Aira. Zaro ido ne ina kallon baby na. "Yaushe kika zo, sweetheart? Na yi kewarki wallahi. Zo taho ga momin ki, ke ma kin kewar ta ko?" Na sumbaci goshinta, aiko ta hau baka min dariya, duk ta ƙara min girma. Ansar ta ne ina cewa, "Sweetheart, mai Ummi ke baki ne? Kin ga yadda kika wani girma, wallahi kin yi kyau." Dariya ta yi tana kilkile min dariya. Mimi dai kallon mu take kafin ta ce, "Amarya, kin sha kamshi, to ya amarcin?" Harara na banka mata ina cewa, "Wuce ɓangaren Ummi." Biyo ni tai tana dariya, "Daga ganin ki ma wallahi na samu ansa ta. Kin ga yadda kika yi jawur, sai ɗaukar ido kike da gani, wallahi kin sha madara jiya." Zaro dara da rai ido na ne ina rufe bakina na ce, "Inna lillahi, Mimi, uban waye koya miki iskanci? Ai kuwa kamar gaban Ummi kika, sai na gaya mata, shegiya mara kunya. Kuma za mu gaure wallahi ni dai. Ni kika yaudara ko?" Dariya kawai take tana riƙe ciki, ta san ta haɗa rigima jiya an yi kam. Ta san an yi shagali. Komawa ta bar su suka shiga ɓangaren Ummin, tana ta yi wa mai aikin ta faɗa. Kicin suka same ta, tana ganin su ta washe baki tana miƙo wa Aira hannu, amma ta makale ka faɗa. Ummi ta ce, "Kin ga ja'ira, au kishi ne ya tashi, to kuwa sai dai ki mutu yarinya, mijina ya fi ƙarfin ki," ta faɗa tana hararar Aira. Me Kairat za ta yi banda dariya? Har tana dukawa ta ce, "Kai Ummi, ita ba ba haka take nufi ba." Harara ta yi min ta ce, "Gashi nan tana min kallon uku saura kwata, ki ce ba haka take nufi ba. To wallahi ko ma me kike nufi yarinya, nan gani nan bari." Dariya nake har da hawaye don wallahi Ummi ta ban dariya. Ganin san yadda Aira ya sa ita ma ta yi dariya tana anshe ta daga hannuna. Muka fito falon ta, ina gaida ta, ta ansa cikin walwala. Ummi ta canza sosai. Farfesun yan shila ta kawo min ta ce, "Maza cinye su ki shanye romo, kar ki tauna ƙashin, don wallahi wancan mayan idan baki yi da gaske ba za ki sha wuya, don na ga rawar kafarsa ta yi yawa." Na shiga uku na, kunya kamar ta kashe ni, sai soke kai nake ƙasa. Ji ne ta dungure min kai ta ce, "Dalla can, wa kike ji ma kunyar? Zan make ki wallahi ja'ira, saki ki cinye ko sai na zaɓa miki. Kafin in fito ɗaki kin cinye shi, ke kuma kishiya ta zo mu je ɗaki ba don halinki ba." Fita suka yi suka bar ni ina cin su, wallahi babu daɗi. Balle babu daɗin gaba balle na baya. Ina ci ina yamutsa fuska, da ƙyar na cinye su. Roman kuwa kasa shanye shi na yi duka. Na je kicin na zubar, na wanke kwanon. Ficewa na don wallahi ba zan iya haɗa ido da ita ba. Wajen ma na je, ita ma da nata abin. Ni da Salma ta tusa gaba, sai da ta ga ina shirin amai ta ƙyale ni. Wasu abubuwa ne ta dinga ɗura min. Can na baro Salma don inda na tsaya sai na amayar da duk abin da na ci. Mimi kuwa yini tai tana jana kamar zan mata kuka. Na ce, "Please kar ki sake irin abin da kika yi jiya, wallahi kaɗan ya rage. Please ki bari, kin gani cikin gida muke." Shi kuma ba kunya ce ta ishe shi ba, bai jin komi, ni zai bari da soke kai ƙasa. Tana dariya ta ce, "Sorry my aunty, na bari, ba zan sake ba." Aira yini ta yi wajen Ummi saboda ta tusa mata kayan wasa da chocolate.
Sau ɗaya ta sha nono, abin da ma na lura da shi nonon bai dame ta ba yanzu, sai dai koko ko kwastan. Ƙarfe 6 Amir ya zo, ya sha gayansa kamar dai sabon ango, sai zuba ƙamshi yake. Dariya kamar ta kashe ni saboda tsokanar da nake, sai dai ta yi kamar za ta yi kuka. Na daina. Har bakin mota muka rako ta, ta rungume ma tana kuka. Ma ta ce, "Me zan gani haka Salma? Ke ma sabuwar amarya ce? Ban san sakarci fa." Cikin kuka ta ce, "Mama, wancan karan ban yi kuka ba saboda ina murnar zan bar ku, ina ganin ku takurawa rayuwata ne kukin ba ku zo na shi yasa. Amma sai daga baya na gane cewar ban da masoya kamar ku, dangin mamana da suka ringa ziga ni a ranar, tun daga sannan ban sake ganin su ba. Babu wanda ke ɗaukar kirana idan na kira shi, amma ku da na dawo kun anshe ni hannu bibbiyu, babu nuna damuwa ko zagi balle hantara. Banda bakin da zan iya gode maki ma, sai dai zan dawwama ina maki addu'ar gamawa da duniya lafiya. Ke uwa ce ta gari mai tsayuwa kan lamarin kowa. Ki yafe min ma, ki yafe min, ki sa min albarka wannan karon, dan na san haƙƙin ki ne ya bi ni wancan lokacin. Na yi miki alƙawarin yin biyayya gare shi da kuma haƙuri da zama gidana, don kuwa shine zai saki farin ciki. Ki yafe min." Babu wanda bata ba tausayi ba lokacin da ni da Mimi kuka muke taya ta, ita kanta ma ɗin hawaye take gogiya. Ta ce, "Haba Salma, ni ɗin ma fa kun sani hawayen tausayi ta ba. Ai ke ta ce har abadan, kuma na tabbata nonon da kika sha ba za ki zubar ba. Kawai dai wani lamari ne na Ubangiji da kuma kaddara. Na yafe miki duniya da lahira Salma, Allah kuma ya miki albarka ya azurta ku da zuri'a ɗaya ba. Ki bi mijinki sau da kafa, ko ya umarce ki in har bai saba ma shari'a ba ki yi. Sannan zuwa yanzu kin yi hankali, kin ɗauki darasi, sai ki san wanda zaki yi ƙawance da shi." Tauna goge ƙwallonta ta ce, "Ma ni da ƙawa har abadan, yan uwana ga sunan sun ishe ni rayuwa wallahi." Dariya ta ba mu. Ita ma tana yi ta shiga motar, yayi wa kowa bankwana suka tafi. Muna ta ɗaga musu hannu. Suna muguwar kewarta. Allah sarki, naka dai naka ne, ko da me zai maka. Haka gidan ya koma daga ni sai Mimi da su ma sai fa sweet na Aira. Wasan ɓuya muka koma ni da ya Arif, da na ji zai shigo zan ɓoye, duk yadda ya so gani na na hana, don yadda nake jin canjin jikina wallahi ya taɓa ni akwai damuwa. Hutuna ya ƙare, na koma IT ɗina, daman sati 3 ya rage man na zage. Bakin ƙoƙari na ina yi duk abin da ya kamata, sai da ya bi ni har can ya ganni, amma ba gida. Wata irin soyayya yake man mai sanyi mai sanyaya ruhi. Ina tsananin kewarsa, ni kaina yadda nake jin kaina ina buƙatar shi, don Ummi da Anni da ma kamar za su kashe ni da kayan gyara, musamman Anni da take kirana tana min darasin kwanciyar aure. Ranar da ta fara kamar zan nutse, har ta gama ban ce ƙala ba, kaina yana ƙasa. Ta ce mun, "Dukkan su ƴan uwanki babu wacce ban."